Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi yabo akan sahabbansa, har ma yana faɗi cewa kadda ku zagi sahabbaina, kadda ku zagi sahabbaina. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Sannan na biyu, ka san da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ma'asumai bane, ba su lahi ba. Wato taron su gabaki da ijma'in sahabbai shine ma'asumi, amma ɗaiɗaikun sahabbai suna kuskure. Wanda bai kuskure gabaki ɗaya ma'asumi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ka riƙe haka da cewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ma'asumai bane, amma taron su, ijma'in sahabbai, wato ma'asumi ne. Wato bayan wannan sai ka san da cewa wato akwai hanyoyi na wa'anda suke gurɓata tarihi da suka bi. Akwai hanyoyi da suka bi don su gurɓata tarihi, kuma littattafan suna nan barjat. Ƙarshenta ma kana da shi a gida, ƙarshenta kana karanta. To yana daga ɗauke da wato tarihi da yawa, zantuttukan sahabbai da dama wanda suke guba ne. Na farko, yadda suke yi, hanya ta farko da suke bi, wato ƙarƙarƙar ƙarya a jefa a cikin tarihi shine hanya ta farko. Ƙarya suke sawa su ƙirƙiro tarihi na ƙarya. Mutum ya zanna, ya cito, ya sha ruwa, ya shige ɗaki, ya ƙirƙiro tarihi na ƙarya, sai ya watsa shi. A wancan lokaci haka ake ta yi. Za a gani da cewa don cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mutum ya zanna ya wannan. Shi yasa akwai wani littafi, Al'imama wa Siyasa na Ibn Qutayba. Wannan cike yake, littafi ne babba, dan Shi'a ya rubuta shi. Sunan dan Shi'an Ibn Qutayba, sai ya jingina shi ga Ibn Qutayba ahlus sunna. Akwai ahlus sunna sunan shi Ibn Qutayba. To shi kuma wannan littafin cike yake da zagin sahabbai da cin mutuncin sahabbai. Abin sai da ya rikita wato malumma. Yanzu Ibn Qutayba shi sai rubuta wannan littafin? Sai da malumman wato hadisi suka yi ta bin diddigi, suka yi ta bin diddigi, sai suka gano wannan littafin ba Ibn Qutayba ahlus sunna ya rubuta shi ba, wani ne dan Shi'a, shi ma sunan shi Ibn Qutayba, sai ya rubuta wannan littafin ya jingina shi ga wannan. Da suka bi hatta farkon muƙaddima, sai da suka lura muƙaddima da yake yi in yana rubuce-rubuce shi ahlus sunna, su malamai sun sanya Ibn Qutayba ahlus sunna yake muƙaddima shi. Da suka diba sai suka ga wannan muƙaddima din ta saba ma tashi. Sannan suka kiyaye a cikin yawon shi na karatu bai tai Masar ba, sai suka samu wannan shi ya tafi Masar. Suka bincika lalle cewa wannan littafin wato an kyarkyara shi ne ga Ibn Qutayba ahlus sunna. A ciki yana daga cikin abin da ke cikin littafin da cewa Umar bin Khattab shi ya sababin wato mutuwan Fatima bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sun ce tana da ciki, ya haure ta da kafa, sai jini ya ibe ta, ta yi bari, ta mutu. A cikin wannan littafin ƙaryayyaki da dama. Sannan akwai haka, akwai wanda aka ƙirƙiro Ibn Jarir at-Tabari. Akwai ahlus sunna, akwai ɗan Shi'a. Akwai ahlus sunna, akwai ɗan Shi'a. Sai ka Muhammad ibn Abdul Wahab, wannan ma akwai Muhammad bin Abdul Wahab wanga yake na Saudiya, ahlus sunna. Akwai wato Ibn Rustum wanda yake bakhawarij ibadiyya, nan Magharibi yake, shine aka sa ma sunan alwahabiyya da ake cewa mu Wahabiyawa ne. To shi wannan Ibn Rustum ɗin na Maghrib sunan shi Wahab, jama'a shi ma sunan su Wahabiyawa, haka ake kiran jama'a shi. Kuma ya zo kafin Ibn wato Muhammad ibn Abdul Wahab wanga na Saudiya da kusan shekara 300. Shine jama'a shi ce ake ce ma Wahabiyawa. To shine ke cewa sandar shi tafi Annabi. Amma aka ɗauko duka wa'annan maganganun aka shefa su ga Ibn Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab ga ahlus sunna, inda yake cewa ina Annabi yake? Ba ga sandata ba kenan, sandata ta iya bige mini, ta iya bige mini maciji. To Annabi Muhammad wa?
Ya dinga irin wa'an gama ganganin. To wa'anda ba su iya tantancewa sai suka jingina su gawa ga Muhammad ibn Abdulwahab Ahlus Sunna, sai ake raɗa mun wannan sunan Wahabiyawa. Shi yasa akwai irin wannan Shi'a na yin shi sosan gaske, sai an yi hankali. To na farko kenan. Na biyu kuma suna ƙari. Za ka iya samu wani labari, wata ƙissa, wani tarihi akwai shi, amma sai su yi ƙari a cikin shi ko kuma su rage. Haka suke yi, ko su yi ƙari ko kuma su yi rage da manuwan gurɓata wannan tarihi. Misali, lokacin da za a naɗa Usman, za a naɗa Abubakar ne Siddiq, 'yan mintoci ne aka yi don naɗa Abubakar, 'yan mintoci ne. Amma tarihin da aka ƙyarƙyara aka ƙara, sai da aka ce sai da aka yi kwana 5 ko fiye da kwana 5, an yi kwanuka sannan aka naɗa shi. Hacciya har aka samu wasu sahabbai suka koma gehe suka bar sallah bayan Abubakar. Wannan duk ƙarya ce aka yi aka ƙago. Akwai tarihin, akwai kissai, amma an mutami an muta ƙari. Wannan abu na biyu kenan. Na uku kuma suna yin tawilin mas'ala. Gashi sai su gyara tarihin don ya dace da abin da ransa yake so. Gashi tarihin akwai shi, amma to yanzu wajen bayanin shi sai a canza shi. Na gaba suna yin mi? Suna bayyana wato ababe wanda suke ganin kamar za su iya haddasa matsala, sai su bayyana su, sai su kamba masu, su girmama su. Haka suke yi. Ko kuma su ƙyarƙyaro waƙoƙi na ƙarya. Waƙoƙi ne za a ƙirƙirwa na ƙarya a ce wato wannan waƙoƙin sun kasance tun wancan lokacin suke, ko kuma a rubuta littattafai, ko kuma a rubuta letirori, kamar yadda za mu gani yana daga cikin sababban da yasa aka kashe Usman, letirori da aka rubuta da sunan Usman da kashe ɗin shi, alhali kuma kashen nashi ne aka je aka yi kofinsa, irin shi ne aka yi letirori aka ce daga Usman, aka yi ta aikata, aka ta aika garuruwa. Wannan ma yana daga cikin abin hanyoyi da suke bi. To wannan shine muqaddima ce na farko. Wane ne Usman Ibn Affan? Usman Ibn Affan, Usman dan Affan dan Abi As dan Umayya ibn Shams dan Shams dan Abdul Manaf. Wato a nan suka haɗu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su fami ɗin Usman bin Affan su ne ake ce ma Umayyawa, yana daga cikin Banu Umayya. Banu Umayya kuma su Mu'awiya su ne suka yi mulki kusan shekara 100, wato bayan wucewan wato khilafatin nubuwa daga Mu'awiya har zuwa hijira na shekara 100 da wani abu, wato Banu Umayya suka dinga wato mulki. Sannan kuma dukkan wani wanda ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su wajen aiki. Haka Abubakar, haka Umar, haka shi ma Usman, haka Ali bin Abi Talib ya yi amfani da wato Banu Umayya a cikin wato mulkin shi da ya yi. Ya kasance wato Usman bin Affan, ma'aifiyar shi ana ce mata Arwa bintu Kuraiz ibn Rabi'a, ita ce ma'aifiyarsa. Sannan Annabi Usman bin Affan ana mashi laƙabi, Usman Ibn Affan laƙabi da ake yi masa Zunnurai. Wannan laƙabi Zunnurai, ma'abucin haske guda biyu, dan ya armi ɗiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya arma masa Ruqayya, kuma ya arma musu ya bayan rasuwarta Annabi ya arma mashi Ummu Kulsum. Amma makircin 'yan Shi'a da za ka gani da cewa Ruqayya da Ummu Kulsum cewa suka yi ba ɗiyan Annabi ba ne. Saboda mi? Saboda abin alfahari ne a ce wato alfahari ne ga Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu cewa Annabi ya arma mashi ya tara su kuma ya ƙara mai. Mutum da ba mutunan ƙwarai ba, ka ba shi ya tara su kuma ka ɗauki ƙaunarta kuma ka maida masa, shaidawa ne da cewa wannan mutumin ƙwarai ne.
Sai suka ce ba 'ya'ya bane na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alkunya da ake ce ake masa, ana mashi alkunya da Abu Abdullahi ko Abu.